Za mu fara insha Allah. So ɗalibai 'yan mentor, ɗazu mun shiga class, network bai bamu mun yi karatu yadda ya kamata ba. Mun fara, network ya hana mu a karatunmu, so sai muka ce to mu bari mu haɗu a live. So in mun zo live dai mun san dole za mu ƙaru da wasu abubuwan insha Allahu, duk da ba mu samu yau da yamma mun yi karatu ba. Mun so mu yi karatu yau, mun hau class, amma network a cikin ikon Allah ya hana mu, ba mu samu mun yi karatu yadda ya kamata ba. To sai muka haƙura da karatun kawai, muka ce mu bari mu haɗu a live. To kuma cikin ikon Allah, alhamdulillah, na ga yau a live ɗin network ɗin gashi nan dai is okay probably. So insha Allahu za mu fara karatunmu kamar yadda muka saba. To idan kuka duba a nan gurin, muna zone nan, abu na farko kenan. Dama muna samu ne mu samu mu tsitsinci kandalan da ya kamata mu trading. To amma mafi mahimmanci kullum ina gaya muku ilimin shine duk koyawa maka da za a yi, in baka da ilimin ba za ka gane. Yawwa, amma in dai ka ɗauki ka samu basic, ka ɗan fara nisa a harkar, to kana ganin duk abin da aka koya maka za ka dinga ɗauka. Saboda yanzu da yawa a cikin ɗalibai da sun ga guri za su gane. Ko jiya kun ga da kanku kai analysis, muka yi placing order kuma ta bamu riba. Yawwa, ɗalibai da kanku a yan mentor, da kanku kuka yi analysis, kuka ce in placing order, na placing order kuma a real account ɗina ta bani riba. So kaga alhamdulillah ya nuna cewar ana gane karatu fiye da yadda ake tunani. To haka nake so insha Allah. Ya nuna mana cewar gaskiya ɗalibai da yawa suna samun kuɗi da wannan kasuwar sanadiyar wannan karatu da muke yi mai albarka na price action. Saboda me? Akwai ɗalibai da yawa wanda suna kawai dai suna bige-bige ne a harkar kasuwar. So sai yanzu ma suka san me ma ake nufi ma da kasuwar kanta. Sai yanzu suka san ma me ake nufi da kasuwar kanta. Sakamakon me? Sun shigo Price Action Strategy Academy. So kaga mu nan na gaya muku, in dai har za ka yi haƙuri ka tsaya ka jira opportunity, to mu zai wahala ka ga gaskiya kana faɗuwa a trading. Yawwa, saboda mu trading ɗinmu most of the time 80% ne winning ratio, 80%. Sometimes ma idan ba over trading kake ba za ka samu 100%. Dama yawanci over trading ne shine ke kawo mutum za ka ga yana losing a trading. So cikin ikon Allah muna koyawa ka ɗan samu ɗan takaitaccen opportunities kai trading ɗinka. Ka samu takaitaccen opportunities kai trading ɗinka. Saboda me? Saboda shine zai sa ka samu 100% winning ratio. In dai har kana trading ɗan kaɗan, trading uku, biyu, so wallahi sai kai wata baka faɗi ba in dai har za ka tsaya. Saboda wannan karatuttukan da muka yi da yawa, a ce kai awa ɗaya baka samu opportunity ba, minti 30, minti 15 baka samu opportunity ba, kai ma ka san cewa sai dai in baka fahimci karatu ba. In dai har ka fahimci karatu, insha Allah ka zauna minti 10, minti 10 za ka samu opportunity a wannan kasuwar da za ka yi trading ɗaya. Ka kuma jira minti 10, za ka kuma trading na biyu. Ka kuma jira minti 10, ka yi trading ɗinka na uku, ka tashi. Za ka rinƙi samun 100% winning ratio. So dama in dai za ka zauna kai trading ɗaya, ka yi biyu, ka yi uku, ka yi huɗu, ba iyaka. So a nan ne za ka rinƙi ɗan samun matsala gaskiya. Dole za ka ga kana ci kana faɗuwa ne. Kana samun riba kana faɗuwa, kana samun riba kana faɗuwa, kana samun riba kana, haka za ka ta yi. Saboda me? Shi na gaya muku wannan psychology ɗin kasuwan nan, kawai ka tsaya kai trading ɗan kaɗan ka tashi ka tafi wata harkar shine. In dai har kana so ka rinƙi samun kuɗi. Yawwa, saboda haka ya kamata a dage, a dage da neman dala. Kun ga yadda dala ta koma yanzu. Ko ya ka yi dala 2, 3, 5, sai ka ga kuɗi ce. So ka ga an ka lissafa ta a wata, kana yin dala biyar biyar a wata, ba ƙaramin mai kuɗi ba ne ba kai. Saboda me? Mai digiri ma ba zai samu kuɗin da aka samu a wata. Iya dala biyar biyar kawai in kake yi a wata. A rana kai dala 5 kawai. A rana ka haƙura kai dala 5. Kada ka tsawwala wa kanka. Kar ka sha, ka bari ka sha wahala. Yawwa, kai dala 5 kawai. In ka lissafa ta a wata, wallahi ba ƙaramin kuɗi ba ce. Saboda me? In ka iya price action fa, kun ga har OTC za ka yi trading. Kullum sai ka yi trading kwana 30 ɗin nan. Kana da opportunity za ka yi trading ɗinka 30 days.
Za ka yi trading ɗinka hankalinka kwance. Kaga kwana 30 kana samun 5 5 5 $5 times 30, ba ƙaramin kuɗi ba ce in ka lissafa ta yanda dala ta koma yanzu. Yawwa, saboda haka a dage da me na gaya muku, kasuwa is matter of waiting, is matter of patient. Kai haƙuri ka jira ka samu opportunity. Amma kuma fa wai jira ba yana nufin dan ka shiga kasuwa ka ga opportunity ka kyale shi ka ce sai ka jira ba. A'a, shi jiran shine mai ka samu opportunity, ka haƙura ka samu opportunity. Sometimes zai zo maka kana buɗe kasuwa ka samu, sometimes kuma zai ɗau lokaci, sai ka haƙura ka zauna ka jira, sai ka haƙura ka jira. Yawwa, so kullum na gaya muku, kasuwar da take da kyau, take da daɗin trading, kaga kasuwa buyers suna shiga, sellers na shiga, buyers na shiga, sellers na shiga, buyers na shiga, sellers na shiga. To wannan kasuwa ce wadda da wuri-wuri, cikin ikon Allah, da wuri-wuri za ka samu mai, za ka samu opportunity kai trading ɗinka ka tashi. Inda kaga kasuwa sellers na shiga, buyers na shiga, to wannan kasuwa ka tsaya a kanta, za ka samu riba da wuri. Amma kaka ga kasuwa buyers, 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 sannan kaga sellers, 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 ana daɗewa baka ga sellers sun shiga ba, ko kaga an daɗe buyers ba su shiga ba, to za ka daɗe, za ka daɗe baka samu opportunity ba. Amma duk kasuwar da ka ganta muna ce mata healthy market, mun yi wannan karatun healthy market. In dai ka samu healthy market, ka ga buyers guda uku, sellers biyu, uku, hudu, buyers uku, hudu, biyar, sellers uku, hudu, biyar, so a wannan time din insha Allahu da wuri-wuri za ka samu opportunity kai trading ɗinka cikin kwanciyar hankali, ka tashi daga kasuwa. Amma idan ka ga ko da yaushe trending, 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 baka san yaushe zai reverse ba, baka san yaushe zai retracement ba, baka san yaushe zai continuation ba. Idan kana gane beginning of the trend, a nan ne zaka iya samun riba a trending market. A farkon trend da ya yi nisa ka rabu da shi, saboda me? At any time zai iya retracement ma ya ci gaba da tafiya, sai kai placing order sai maka retracement, sai retracement. Amma in baka iya gane beginning of the trend, so kada ka bi trend. In kana gane beginning of the trend, zaka iya bin trend. In baka ganewa, ka tsaya ka nemi healthy market, healthy market. Insha Allah nan da nan zaka yin trading ɗinka ba tare da ɓata lokaci ba, sai ka fita. Akwai market ɗin da candle yana yin guda uku ka san juyawa zai. Da kaga three candles ka san juya, da ya samu mai zone ko key level ka san juyawa zai, ba ma sai ka tsaya kana ɓata lokacin ka ba, za ka shiga trading ɗinka. Amma idan ka je ka samu market mai trending, mai trending, long long trend, za ta daɗe kafin ta juya, so baka san a ina za ta juya ba. Saboda me? Kana tunanin ta zo key level ta juya, sai ga ya wuce yayi breaking. Kana tunanin ta zo key level ta juya, sai ga yayi breaking. So abinda nake so a rinƙi fahimta kenan. So ka kamar nan gurin, ai nan gurin duk healthy market ne, very nice healthy market. A nan zaka iya trading me masu kyau, masu daɗi, hankalinka kwance. Ka gani yanzu gashi nan script ya nuna maka me engulfing zone, zone ɗinka mai kyau. Ka gani, saboda healthy market, after breakout za ka tafi da sellers. Ka gani nan fa engulfing, engulfing, masu expansion, masu engulfing multibar, wanda muka yi multibar yan mentor. Kaga call option gashi nan. Akwai wanda ya mun tambaya jiya, ina jin Habib ne, ban san ko yana live ba, ya yi tambaya akan irin wannan trading ne, kaga a class jiya. To anan zaka duba wannan green candle din ya yi engulfing wannan previous candle din. Da ya yi engulfing wannan previous candle din, su kuma waɗannan candle guda biyu sai suka yi engulfing ɗinsa gaba ɗaya. Me kake jira kai kuma? Sai ka tafi ne, sai ka tafi da buyers. Da ka tafi da buyers, sai wannan buy ɗin shi kadai, shi kadai ya yi engulfing ɗin wannan candle ɗin, ya yi engulfing ɗin wannan candle ɗin, sai ka tafi da sellers. Saboda me za ka tafi da sellers a nan? Kana ganin kamar kayi against major trend, losing momentum. A rinƙi ganewa. Ka gana tun daga nan gurin, daga nan ka samu momentum, amma ka gani sellers suka shiga, sellers suka shiga, sellers suka shiga, ya riga ya yi losing momentum. So da ka samu key level a nan, za ka tafi da sellers ɗinka, za ka tafi da sellers. So kaga anan idan za ka yi reading chart ɗin nan mai kyau, za ka yi trading wajen guda uku a nan gurin. Iya nan ya ishe ka kai trading ka tashi daga kasuwa.
Iya nan gurin wallahi za ka yi trading ɗinka ka tashi. Saboda me? Me za ka yi ana? Tun daga wannan zone ɗin, gashi nan script ya nuna maka engulfing, yana breaking higher high nasa, za ka tafi da sellers ana, sai ka haƙura. Idan me ɗaya kenan, ka yi trading ɗaya, sai ka kuma engulfing, engulfing, sai ka tafi da buyers ana. Kaga ka yi trading biyu. Wannan buy ɗin sun yi engulfing, sai ka tafi da sellers, ka yi trading uku. In ma kana son na huɗu, wannan dojin za ka tafi da sellers da shi. Ka ga wani doji na da yayo ƙasa, ka sami entry point, kawai ka tafi da buyers kai. Saboda me? Shi ma ya engulfing wannan green candle ɗin, ya yi engulfing. Ka gani, in ka ce engulfing, engulfing, za ka tafi da call option a nan. Kaga a nan gurin za ka sami entry point, mun yi entry point kun sani, za ka tafi da buyers a nan. Saboda me? Kana healthy market. Healthy market tana da daɗin trading in dai har ka yi haƙuri. Wala nan za ka ga ka yi session ɗinka ka fita. Shi yasa za ku ga most of the time na fi trading healthy market, na fi yin trading a healthy market. Saboda me? Na san healthy market zan yi trading ɗina cikin kwanciyar hankali in tashi. Yawwa, so nan gurin idan ka duba kuma kana da expansion, shi ma me da ya engulfing, ya yi engulfing nan, sai nan gurin buyers suka kasa shiga nan. Amma me za ka iya tafiya da buyers a wannan, ya sunan shi, wannan doji ga ni dragonfly doji na a ƙasan shi. In ka sami entry point below wannan 20 EMA din, za ka tafi da buyers. Idan ya zo me, ga zone nan, ka ga nan zone ne, ga zone nan, wannan zone ne mai kyau, engulfing ne nan, nan ma engulfing ne, breakout, ka zo ka taɓa me, two deviation. Mun yi a ranging market, market yana reversing a me, a two deviation ko me, ko a one deviation. Gashi nan first reversal at one deviation, so at two deviation, second reversal at one deviation. Ka gani a nan idan kana so kai trading, za ka yi trading ɗinka hankalin ka kwance. A second reversal da ya wannan ɗan gap up ɗin, sai ya sauka a jikin me, sai ya sauka a jikin one deviation, za ka yi tafiya da sellers a nan. Saboda wannan first reversal at two deviation, second reversal at one deviation. Shi yasa ka ga nan ma buyers sun kasa shiga. Amma me, sakamakon wannan zone ɗin, za ka iya tafiya da buyers ɗinka a nan, kawai ka sami entry point shine mai kyau. In ka sami entry point, za ka samu riba a wannan. So kaga healthy market daɗin ta kenan. In dai har ka gane healthy market, ka gane strong trending market. Wani yana cewa ba a gani ko ba a gani? A'a, to ba a gani? In ba a gani a rubuta min. Kun ji, wanda baya ganin screen na motsi ya fita ya dawo, kamar daga shi ne. Yawwa, ni na san nan na saita komai. Yawwa, na saita komai daga. Yawwa, ana gani. Wanda screen ɗinsa baya motsi sai ya fita, in ya fita sai ya dawo, zai ga ya koma normal yana motsi. Eh, daga shi ne. Yawwa, masha Allah. Yawwa, duk wanda ya ga baya gani sai ya dan fita sai sake rejoining, zai yi wannan. Wa zai yi. Za ku ga a guri ɗaya nake ne nake bayani, ba wai motsa screen ɗin nake ba, a guri ɗaya nake bayani. Yawwa, so kaga nan very nice healthy market, very nice healthy market. Sannan idan ba ku tuna, idan ba ku manta ba, ranan nan mun yi pullback, mun yi pullback trading, mun yi pullback trading ranan nan. So a trending market, ka rinƙi bari kana samun pullback, a nan za ka samu beginning of the trend. Idan a trending market kake, ka rinƙi ƙoƙarin bari kana samun pullback. In ka samu pullback, trending ya yi trend ya dawo ya yi pullback, to nan farkon trend ɗin za ka samu, ka samu ribar ka a nan. Kar ka ce sai ya yi nisa ka je ka shiga trading, za ka faɗi, za ka samu loss. Kar ka bari trend sai ya yi nisa sannan za ka shiga trading, ko da pullback kake. Beginning of the trend ɗin, a nan za ka samu mai opportunity ɗinka. Kamar yaya? Bari muku misali. Kaga a nan gurin, kaga nan, ai nan trending market ne, trending market ne, trending market ne. Ka gani, So a ina za ka yi trading? Pullback, ga pullback nan daga 20 EMA. Na gaya muku pullback na 20 EMA is more stronger. Sai ka bari in ka samu pullback a 20 EMA ɗin nan, duk inda ka samu trading biyu a nan, kaga after wannan strong candle za ka tafi da bias a nan. Nan gurin idan ka duba nan, pullback ne in form of morning star, multibar morning star mun yi ta. Yawwa, mun yi multibar morning star. To after wannan multibar a morning star ɗin nan, so kaga wannan strong candle ne, za ka tafi da bias. Shi ma previous candle, wannan candle din shi ma strong bias ne, strong candle ne, za ka tafi da bias. To za ka yi trading guda biyu. Daga trading ɗin nan guda biyu, after wannan pullback ɗin, kada ka sake yin trading. Saboda me? Market ɗinka yana da trending, duk da nan gurin yayi losing momentum, amma bai gama zama healthy market ba, bai gama zama healthy market ba. So idan ka samu trading guda biyu a wannan trend ɗin, sai kai trading ɗinka. Amma kaga a nan gurin, a irin wannan trend ɗin, is very very risky ka samu trading mai kyau, in dai ba ka iya gane nan beginning of the trend, ka ɗan yi trading ɗaya biyu, to ka kyala sauran. Saboda me? At any time market zai iya retracement, zai iya continuation. Kana tunanin nan key level ne, market ya juya, sai ga ya wuce. Kana tunanin ya wuce, kana tunanin market zai wuce, sai ga ya juya. Saboda me? Saboda kana strong trend, momentum, kana momentum. To a momentum kai ƙoƙari ka bi me, ka samu opportunity ɗinka daga farkon momentum ɗin. Ka samu morning star, ka gani, ka samu strong candle, ka tafi da bias. Ka sake samun strong candle, ka tafi da bias. In ka sake ganin strong candle, ka tafi da bias, sai ka haƙura. In ka samu trading guda uku a wannan momentum ɗin, kawai ka bar shi, ka bar shi, kada ka sa ko ma biyu. Shi ma kai ƙoƙari fa beginning of the trend, farkon trend ɗin za ka yi trading ɗinka. Kar ka bari trend ya nisa ya zo nan wajen, faɗuwa za ka yi in dai trend ya zo nan wajen. Shi yasa za ku ga wasu da yawa suna faɗuwa a trading masu forex. Sai trend ya ƙare, suna ganin wai strong bias, sai su tafi da buy, kawai sai ku ga ya koma sell. Ba sa gane beginning of the trend. In dai ba ka gane beginning of the trend, a ƙarshen trend kana yin buy, sellers za su shiga. Trend ya ƙare, kai kana ganin wai strong bias, buy, bullish market, kawai ka shiga market, sai kawai ka ga market ya juya, ka faɗi. Saboda me? Ka je ka da ƙarshen trend ɗin, inda trend ya riga ya zama exhausted, duk masu cin kasuwa sun riga sun fice, sun gama, sun san wannan trend ɗin ya ƙare, masu kuɗi mai yawa duk sun fita, sai gamblers kawai ne a ciki wanda ba su san ma kasuwar ba, kawai danna suke. So kawai sai ka danna, kana bin su, wala sai ga kasuwa ta juya. Kana bin sai ga kasuwa ta juya. To ka rinƙi gane trend structure, trend, beginning of the trend, ana ake cin kasuwa. Beginning of the trend ana ake cin kasuwa. Kasuwa in trend ya riga ya ƙare, kamar kasuwa ta cika ne, normal kasuwa ta cika, ka shiga da yamma, za ka ganta a cike da yamma. Amma suwa suka ci kasuwa? Na safe, wanda suka zo da safe su suka ci kasuwa. Waɗanda suka zo da safe su suka ci kasuwa. Kai da ka zo lokacin kasuwa ta cika da yamma, za ka ganta makil, amma me? Duk fita ake a lokacin, fita ake. In ka kawo kaya a lokacin, faɗuwa za ka yi, ba za ka sayar ba. Amma wanda suka kawo tun farko fa, su ne za su sayar. So wannan trend ɗin ya daina ruɗa ku, ka rinƙi tunanin wai bullish market ne, ka bi kasuwa. Kana ganin wannan katon candle ɗin, sai ka ce wai ai market zai ƙara yin sama. Faɗuwa za ka yi. Trend ya ƙare, buyers sun ƙare, sai yan kuci ku bamu su ne kuma za su zo su yi ta shiga, wanda ba su san ma kasuwar ba, gamblers, ba su da ilimi, su ne za su yi ta faɗa cikin wannan kasuwar, sai ga suna ta samun loss. Shi yasa za ga most of the time mutane suna yin loss a trading. Shi yasa za ka ga wani zubin wani, akwai wani wanda ya taɓa yin magana ya ce wai ina against trend, ina against trend. Bai san ni na riga na san trend ya ƙare, trend ya ƙare. Ni na ga wannan trend ɗin, ka gan shi, wannan strong trend ɗin, daga nan wajen zan iya tafiya da sellers a nan, saboda na san ba ta yadda za a yi wannan trend ɗin ya ci gaba da tafiya, ba ta yadda za a yi ci gaba da tafiya. Ko zai tafi, ba zai nisa ba. Yawwa, ba zai, ko zai against ɗina ɗan kaɗan, zai against ɗina, za ka ga market ya dawo ya bani riba ta. Ka gani, a ce a nan gurin na ga yanayin wannan trend ɗin, a nan gurin na tafi da sellers a nan. Kaga ko ya against ɗina je nan, kaga in ya dana ni ya bani riba ta. In dai har ya zo nan gurin, sai in fita, riba ta ishe ni.
Zai ɗan yi against ɗina kaɗan, amma na san ba inda za shi, ya riga ya ƙare. To ba against trend nake ba, kawai na san cewar trend ya riga ya ƙare. Yawa, akwai wanda ya taɓa min magana ce ai kana against trend. Ba haka bane, shi bai san kasuwa bane, yana tunanin lokacin ne wai zaka tafi da bias. A'a, kana tunanin lokacin ne zaka tafi da bias? A'a, in ka tafi da bias a lokacin, in dai ba news bane, a normal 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 market nake makaranci. News shi zai, anything can happen, news ba shi da direction. Normal normal market nake makaranci. In dai har kaga irin wannan, in dai ka bi shi, to ya riga ya ƙare, faɗuwa za ka yi. So ba wai against trend nake ba, sai na ga losing momentum. Ka gani, na ga irin wannan, na ga exhaustion candle, na ga sellers sun fara shiga, sellers sun fara shiga. A nan gurin zan iya tafiya da sellers ɗina. Na san dole sellers za su shiga, zai bani ribar da nake so. Ni in wannan kandalan suka bani riba ta, iya wannan kandalan ni sun ishe ni. Ba wai tsaya nake in ce sai na yi dala ɗaruruwa dubbanni, a'a. Da haka na yi surviving a wannan kasuwa. In dai har ka ce sai ka yi ɗaruruwan dala, to za ka yi ta ƙona kuɗin kuma ka kasa surviving a kasuwa, ka haƙura, ka haƙura. Amma in za ka ci kaɗan, ka ci kaɗan. So kada ka zo da mentality cewar wai rana ɗaya ka samu dubban kuɗi. A'a, ka bi ta a hankali. Guri ne na cin arziki, na rufin asiri, na arziki kuma. Za ka ci arziki, za ka rufa kanka asiri, kuma za ka yi arzikin ma kansa. Sai dai kun san arziki yin Allah ne. Wani zai ta trading ɗin, sai dai samu rufin asirin kuma sai ka zo ka koya wani kuma ya zo ya zama multimillionaire. Haka rayuwa take. Ko normal kasuwa, normal normal, za ka ga wani yaron sa, manya-manyan masu kuɗin nan, sai ka ji baka san ma uban gidansu ba, baka san waye uban gidansu ba, amma koya suka yi na business ɗin, koyan kasuwancin suka yi. Suna da uban gida da ya koya musu, amma bai kuɗin ba, su sun yi. So haka in dai ka ɗauka haka rayuwa, to it's just simple. Kar ka ta damun kanka ka ce lallai sai ka yi kuɗi. A'a, nemi rufin asiri. A Najeriya kana da rufin asiri, shikenan, ka wuce matsalolinta shine. To saboda haka ko da yaushe in dai kana bin kasuwa, kana bin trend, kai ƙoƙari ka iya gane farkon trend. Farkon trend a nan ake cin kasuwa. Kar ka bi shi sai ya ƙare. Duk sanda ya ƙare, wallahi faɗuwa za ka yi. Yawwa, za ka samu, ka gani yanzu kamar nan, kaga trend ne nan ya taho da gudu. Ka gani, ya taho, ya taho, ya taho, ya taho, ya taho nan. Ka gani? So wani yana ganin wannan trend ɗin zai ce kai, sellers, sai ya tafi da sellers a nan wajen, sai ya tafi da sellers, sai ga buyers sun shiga, bai san trend ya ƙare ba. Gani, sai ta gaggawa, sai ga buyers sun shiga. Ko nan ya ga buyers, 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 kawai sai ya ƙara da buyers, sai ga strong sellers sun shiga. Ka gani, na san ɗaliban price action ai ba ma yanda za su tafi da zone nan, ba ta yanda za su tafi da buyers ana. Sun riga sun gane ga zone nan, sun san ana samun breakout na zone, sellers ne za su shiga. Duk da wannan momentum ɗin, ba wani ɗalibin makarantar mu da zai tafi da buyers ana. In dai har especially ya je mentor, ba ta yanda za a yi tafi da buyers ana. Na san dole zai tafi da sellers ne ana. So kaga a nan ka samu engulfing. In kana so kai trading, shine beginning na trend naka. Mun yi wannan karatun, market a ranging market, market yana reversing a two deviation ko a one deviation. Ka samu reversal a one deviation, strong candle, highest probability trading setup, sell. Strong candle, sell. Marubozu, sell. Sai ka haƙura. Saboda me? Mun yi in ka yi breaking bias area, akwai probability na reverse. Duk da nan ba wani strong zone ba ne. Kaga da zone ne nan ma, ka san dole sai yayi reverse. Inda nan kana da zone, ka san dole market sai yayi reverse. To baka da zone a gurin. So amma dai me, in ka ci iya waɗannan, sai ka haƙura ka bar su. Idan kuma forex trading kake, sai ka samu wannan round number, ita ce me take profit ɗinka, kawai ka haƙura. Ka ci candle ɗaya biyu ɗin nan, ribar ka zai baka, ya isa, ka tashi, ka tashi. Saboda me? Kakka sake ka kana forex trading ka ringi zuwa ka bar trading ɗinka ya zo support. A nan ne probability reverse na market. Ka tafi da sellers, kakka zo ka bari ya zo support. Irin wannan support ɗin da kaga baya sun shiga da ƙarfi, akwai probability market ya zo ya ɗan yi breaking ɗinsa, kawai baya su sake shiga da ƙarfi. So ko da yaushe in dai har kana iya gane structure market, kana gane structure market, to baka da case, baka da case. Musamman ka ga mu Tunda mun samu wannan script ɗin, gashi nan cikin ƙanƙana zai dinga nuna maka me ya kamata kai. Gashi nan, nan ya nuna mana bear engulfing. Ka gani, nan sellers zaka tafi da shi. Duk da kana ganin wannan strong bias ɗin yana ɗan breaking, sellers ne za su shiga. Gashi kuwa yana ɗan breaking nan da candle ɗaya, kaga sellers sun shiga. Isa ma yi breaking, sellers suka shiga, saboda ya to da momentum. Da a ce kaga red candle a nan, a daidai nan gurin kaga red candle, to a daidai nan ɗin da ya closing a nan ɗin zai reverse. Duk kun sani, kun sani. So ka gani, so saboda haka ko da yaushe idan kana ƙoƙari ka rinƙi gane, yanzu mun samu sauƙi dai, wannan script ɗin zai nuna mana a zone zone namu. In ya nuna maka zone, kai ka san abin da za ka yi, ba za ka yi gaggawar a shiga bad trade ba. Yawwa, za ka rinƙi ƙoƙari ka rinƙi me, ka rinƙi gane a ina market ɗinka zai reverse. Ka ga nan gurin, gashi ga wani zone nan mai kyau. In ka zana zone ɗinka, ka gani, ka gani, ka ga zone ɗinka, ka ga wannan market ya touching wannan zone ɗin. Strong trend, 200, 100, 50, 20, price below zone ɗinka below, sai ka tafi da sellers nan. Shikenan, kana da mai three white soldiers a zone ya yi rejecting, sell. Ka gani, kana da strong downtrend based on me major, amma me ga zone ɗinka ya nuna maka zone nan, ya nuna maka zone nan. To kaga ba ɗalibin da zai tafi da sellers after wannan zone ɗin. Duk ɗalibanmu sun sani, after wannan zone ɗin, ko baka ga kasuwa ba, za ka ce kai, nan gurin ba zan tafi da sellers ba. Gashi na ya nuna min zone ɗina, buyers ne za su shiga, probability na buyers, ba za ka taɓa tafiya da sellers a nan ba. Ka gani, gashi nan yana zuwa buyers suka shiga, ya sake creating zone. Ka gani, haka idan ka ga 1, 2, 3 candles nan, ba za ka tafi da sellers ba. Saboda me? Za ka yi ce tunda market ya yi breaking zone, at any time market zai reverse. Ko da sellers ɗin za su shiga, kai ba ka tafi da su ba, ba za ka tafi da su ba. Ka gani, at any time, ka gani, after 1, 2, 3, wannan candle ɗin ma duk candle ɗaya ne, gap up yayi, duk suka buɗe guri ɗaya. Ka gani, sai baya suka shiga. Saboda me? Kai samu breakout na zone a mai strong downtrend. To idan kana gane structure market, to insha Allah za ka ga baka da haufi a kasuwa. Nan da nan za ka rinƙi samun ribar ka ka fice. Yawwa, nan nan za ka rinƙi samun ribar ka fice. Amma in dai gaskiya baka san structure kasuwa ba, baka gane zones, yawwa, za ka sha wahala. Shine za ka ganin kana ta yin trading, kana faɗuwa, ka rasa menene dalili. Yawwa, so ka ga nan gurin, ka gani, ga wani zone masu kyau nan, engulfing, engulfing, gashi nan ma nuna ma, ba ma sai na faɗa ba. Ka gani nan, ka ja nan gurin, ka gani, ka duba market ɗinka, ka gani, very nice. Duk da wannan strong bias ɗin, wannan script ɗin ya nuna maka engulfing, ya nuna maka engulfing. Ba ta yadda za a yi ka ce ka ga strong bias za ka tafi da bias. Ka san sellers ne za su shiga. Ka san sellers ne za su shiga. Ka gani? So haka a muke trading ɗinmu, ba wani taraddudi. In dai har shi trading fa is matter of confidence. Kullum ina gaya muku, matter of confidence ne. Me yake kawo confidence a trading? Ilimi. Shikenan, da ka tsaya ka koya, wallahi ka samu confidence, ka samu confidence. Yawwa, ilimi ne ke kawo confidence a kasuwa. Ka gani, ka ga nan gurin, ga wani zone nan mai kyau nan. Ka gani, gashi na nuna maka zone engulfing. Ka ga, ka gani na? Saboda me? Kana da strong major downtrend, sai ka bari yayi 1, 2, 3 black cross, kaga buy sun shiga. Ka gani nan, beginning of the trend, beginning of the trend, amma zone ne. Sai ka bashi ya dan nisa, 1, 2, 3 candles, put option.
Healthy market daɗinta kenan. Sai ka irga candle market trading, ka san da ka samu candle uku zai wahala ya wuce maka uku. Ka gani, in ka ce 1, 2, 3, kaga call, 1, 2, 3, call, 1, 2, 3, put. Ka gani, a healthy market daɗinta kenan. Ka gani, healthy market ɗin dai zaka tsaya ka natsu, zaka rinƙi samun riba sosai, ba za ka rinƙi samun failure a market ɗinka ba. Ka ga nan gurin ma in ka duba, shi ma ai bai wuce ukun ba, saboda wannan gap down nan ya gap down, wannan da wannan candle ɗin, sai kai reading ɗinsa as one candle. Saboda me? Ka samu gap down, 1, 2, 3, kaga sai da sellers suka shiga. Saboda me? Ka yi breaking na zone, zone breakout. Gani? So yanzu kaga ba ruwanmu da wani zana zone, ina ne zone ɗinmu, waye waye, duk ba ma. Yanzu mun wuce wannan level ɗin, mun wuce level ɗin sai ka tsaya kana zana zone, kana cewa ina ne zone, ina ne waye. Ka je kana tafiya da bias, baka san zone bane, sai su shiga. So kaga mun wuce wannan level ɗin, alhamdulillah mun samu ci gaba, mun sauƙaƙa wa kan yanayin trading. Sannan kuma idan har zai koya maka discipline, yawwa, zai koya ma discipline sosai. Yanzu ka ga nan gurin, idan continuation za ka yi, kana ganin wannan, saboda me? Kana da momentum, strong momentum. Nan ka dan samu losing momentum saboda mun zo two deviation, ai one deviation, amma nan kana below one deviation, kana kusa da two deviation ko da yaushe. Ka gani, market yayi engulfing, ka samu rejection, put option. Idan ya dawo, in dai har ya taba nan, ya taba maka jikin wannan previous engulfing nan, zone ne, sai ka tafi da sales again. Ka ga another engulfing, ka gani, put option. Ka gani, nan ma ina engulfing yake? Gashi nan engulfing, put option. Ka gani? So a nan in kana bin trend, shi kuma sai kana bin trend. So kaga gara ma wannan kasuwar fa da ka ga sell, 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 ba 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 green. In kana ganin green yana shiga, shi ma healthy market, duk da strong downtrend ne, amma healthy ce. Duk sanda ta maka retracement, ka san continuation ne, especially kaga ta yi engulfing, retracement, engulfing, continuation. Ka gani, ina wani retracement mai engulfing, retracement, engulfing, continuation. Ka gani, retracement, engulfing, continuation. Ka gani? So duk lokacin da kaga tana maka haka, healthy market ce ita, tunda sellers na shiga ba sa wuce uku, sai buyers su shiga. Sellers su shiga ba sa wuce uku, sai buyers su shiga. Sellers su shiga ba sa wuce uku, sai buyers su shiga. So a wannan situation din ka sami healthy market, ita ma za ka yi trading mai daɗi ba tare da wani ɓata lokaci ba. So ko da yaushe na gaya muku, in dai har ka tsaya ka iya, wallahi price action baka da matsala. In ka ga mutum ya zo ya koyi price action, gaskiya na faɗuwa, ni ga nake daga laifinsa ne, laifinsa ne, ko ba bai tsaya ya fahimta ba, ko kuma baya bin ka'idoji, yana karya rules, ko kuma bai zama serious ba, ko kuma yana rough trading. Amma in dai har zaka tsaya abubuwan da muke koyawa dalla dalla, yadda muke karatu dalla dalla, ba fashi, muna karatu yadda ya kamata, muna research yadda ya kamata, muna koyawa yadda ya kamata, to gaskiya zai wahala, zai wahala ni dai kaga ka koyi price action ka je kana faɗuwa a trading. Zai yi wuya. Ba a ce ba za ka faɗin ba, amma me, dole ribar ka za ta fi yawa. Abin da nake nufi kenan, ribar ka dole sai ta fi faɗuwa ka yawa. In ko kaga kana yi, ka je kana over trading ko kana breaking rules, to wannan daban ne, laifin ka ne. Amma in dai har za ka tsaya ka natsu, to insha Allahu za ka rinƙi samun riba. Kaga nan gurin, kun ga duk da nan very very bad market fa, very very bad market, amma fa ka ga zone ɗinka, ka ga nan, ka ga nan zone ne. Ka gani, after breakout ka call option. Ka gani, abun mamaki. So kaga nan ma zone ne, duba da kyau, kaga wani zone mai kyau nan. Kaga engulfing, kaga engulfing, ka gani, call option. Duk da bad market ne, gashi na ya nuna maka, ya nuna maka strong area ce, za ka iya trading masu kyau ana, tunda Allah ya taimake ka samu zone.
To abin namu na gaya muku is very very simple, amma me, in kaga kana faɗuwa laifinka ne. Musamman gashi nan yanzu muna yin running candle, muna yin running candle. So running candle zai daɗa intensifying ɗin signal ɗinka, zai intensifying ɗin yanayin trading ɗinka insha Allah. Ka ga nan, ka ga nan zone ne nan, ka gani, ka ga put option, ka ga nan zone ne, call option, ka gani, ka ga nan gurin zone ne nan, ka ga buy, ka gani, nan gurin zone ne nan, ka ga buy, buy har biyu nan, sai wahala baka ga yana failing. Ka ga nan zone ne nan, ka ga sell. Ka ga yanzu trading guda nawa za ka yi a nan? Ka ga nan ya yi closing a zone, tunda kana strong uptrend, kaga za ka yi buy a nan, ya yi breaking zone, za ka sake yin buy a nan. Kaga nan ma zone ne, kaga za ka yi call a nan, ya yi breaking, za ka sake yin call a nan. Kaga nan kuma zone ne, za ka yi put a nan. Ka gani, nan zone ne, ka gani, ya yi breaking, za ka yi call a nan. Saboda me? Nan pullback ne, immediately ya yi engulfing, sai ka bar shi ya ɗan nisa ya ƙasa, ka gani, sai ka yi call a nan. To kaga a nan gurin, iya nan gurin, in ka tsaya ka nutsu, kowane zone ba wanda bai maka aiki ba, wani ma sau biyu yayi aiki. To in ka san running candle, kaga nan za ka yi call, wannan ɗan ƙaramin candle ɗin nan za ka yi call da shi, ka gani. Sai wannan zone ɗin, kaga biyu kenan, nan ma za ka yi call, za ka yi buy a nan uku, za ka yi buy a nan huɗu, nan ma zone ne, za ka yi buy biyar. To kaga a ɗan rukunin nan in ka irga shi bai fi candle 30 ba, za ka yi trading biyar a nan. A ce tun daga nan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 32 minutes za ka yi 5 trades. Ka yi 5 trades ɗinka, trading guda biyar za ka yi a me cikin ƙanƙanin lokaci. Ga ma nan shida, ba mu irga wannan ba, shi ma gashi nan, ka gani. Wallahi trading shida za ka yi a iya rukunin nan, a waɗannan duk zone ɗin nan da ya zana maka, sai da ya ba da riba. To ta ya za ka faɗi a nan dan Allah? Kuma ba wanda ya maka wani ɗan tiny candle sai wannan kawai, shi ne kawai ke buƙatar entry point wannan mai kyau. A batta ma shi wannan ka faɗi, ka yi trading shida, ka ci biyar, ka faɗi ɗaya. To me kake so? Me kake buƙata? Duk za ka ga manyan candle yake yi. Ka gani nan call ɗin nan, call, wannan call ɗin babban candle ne. Wannan sai wanne? Sai wannan put ɗin very strong candle ne, kaga zai wahala ya baka bad entry point. Sai wannan call ɗin, kaga shi ma ba ƙaramin, ba tiny candle ba ne. Sai wannan, ka gani, shi ma ba tiny candle ba ne. Sai wannan shi ma ba tiny candle ba ne. Sai wannan shi ma ba tiny candle ba ne. So kaga dukkansu sun maka me? Sun yi maka candle, a ya sunan shi, sun maka candle masu girma wanda ko da baka samu good entry point ba za ka samu riba, za ka samu ribar ka. To kaga abubuwan an yi simplifying nasu. Sannan kuma kaga shi price action ba ƙaramin karatu muke ba, yana buƙatar dama dai ilimin, tunda in Allah ya sa ka sami ilimin, to implementing nashi ne kawai wahala. To kuma gashi mun samu hanyar da za mu implementing na ilimin mu. To ni kaina kaga yanzu da wannan script ɗin nake amfani in zan trading ɗina, hankali na kwance, ba sai na tsaya ina wani kame kame ba. Kawai da na ga zone zan lafta trading ɗina. Yawwa, illa iyaka kawai ina ɗan tsaya in kula da running candle. Da na ga running candle, na ga zone, ka gani, ga wani zone, ka duba nan. Haba, ai wannan zai wahala. Ka gani, ka ga fa nan, ka gani, ka ga put option, Kaga zone ɗinka, kaga put option. Gani? Very nice. Nan fa gashi, ga zone ɗinka, saboda major trend up, call option. Ka gani? So duk inda zaka natsu, duk inda ya nuna maka zone ɗin nan, illa iyaka me kai haƙuri. Wasu haƙurin suke kasawa. A ce ka zauna tun a nan gurin baka ga zone ba, haƙura mana ya nuna maka malam, da kai losing kuɗin ka fa. Eh, tun daga nan ka ga wani zone ɗin ma shi ma sai wahala fa ka ga zone fa ka samu failure. Ka ga zone, ka ga call option, ka gani? To a ce ka zo a nan gurin, a nan za ka jira ɗaya minti 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ka jira minti 17, kusan minti 17, 17, 18, 19, 20. Ka jira minti 21 da biyu, zone ya fito. Ka jira minti 22, zone ya fito. Ka jira minti ɗaya, biyu, ka ga 23, ka yi trading ɗaya a cikin minti 23. To kuma a cikin minti ɗaya, biyu, uku, a cikin minti 3 kuma ka sake samun trading guda ɗaya. Sannan me, a cikin minti ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, ka kuma samun trading guda ɗaya. Ka ga dai gaba ɗaya in ka lissafa dai bai fi minti 40 ba ka yi trading ɗinka guda uku. To da ka faɗi fa, da ka faɗi ba gara ka jira 40 minutes ba, kai trading guda uku ka tashi, shikenan, shikenan. A rinƙi ƙoƙari ana jiran zone, ba wani wahala ba ne. Shi ne certainty ɗin, shi zai baka damar da za ka yi trading ɗinka hankalinka kwance, ba tare da kana wani a taraddudin nan in yi trading a nan, kan in yi trading a nan, waye waye. Ka gani? Ka ga nan ga wani zone nan shi kaɗai, ka gan shi nan. Ka gani? Put option, put option gashi nan mai kyau. Ka gani? Sell. Ka gani? Ka ga zone ɗin da bai baka riba ba nan kawai tunda muka fara. Ka ga zone ɗin da ya failing, ga wani engulfing nan, shi ma in ka iya trading ba za ka ci shi wallahi. Ka gan shi nan, major trend down trend ne. Me ta ina za ka yi trading? Sai ya yi complete breakout, sai ka samu entry point. Wallahi sai ka ci shi shi ma, duk da yayi red candle, ka sami entry point ka tafi da bias, za ka ci. Ya yi complete breakout, ka gani? Saboda mai major trend strong down trend. Shi ma sai ka nemi entry point ɗinka below wannan two deviation ɗin, sai ka tafi da bias, sai ka tafi da bias. So ka gani? So kaga shi ma in ka iya entry point bai failing ɗinka ba, za ka samu riba shi ma. So saboda haka a rinƙi tsayawa kawai ana lura. Inda zone trading za ka yi, to kaga ka samu sauƙi idan za ka yi zone trading. Kaga nan, kaga engulfing, ka gani? Major trend down trend, in ya closing a zone, me za ka yi? Put option. In ya breaking na zone, me za ka yi? Put option. Ka gani? Ka gani? Duk zones ɗin da muke nunawa, ga wani nan ba. Ka gani? Put option. Duk zones ɗin da muke nuna za ku gani suna mana aiki. In dai ya nuna maka, to zai wahala. Dama an yi setting ɗinsa ma, in ba strong zone ba ma ba zai nuna ba. In ba strong zone ba, ba zai nuna ba. Yanda zai wahala ka samu failure. Yawwa, zai wahala ka samu failure. Ka gani? Ga zone kurkusa, ka gani? Put option, ka gani? So a haka a haka insha Allahu za a gane a hankali. Eh, za a gane shi insha Allahu a hankali a hankali. Duk da dai na san wasu, musamman 'yan mentor, su duk ba su da matsala, duk sun riga sun fahimta. Ka gani? Ga wani very tiny zone, ka gani? Tiny zone, amma me? Put option. Another zone, ka gani? Ka gan shi? Put option. Ka gani? So yanzu duk zone mai ƙarfi zai nuna maka. In ka ga bai nuna ma zone ɗin ba, to ba shi da ƙarfi, ka rabu da shi kai ma. In ba ka tsaya ka kalli running candle sosai ba, so ka rabu da shi. Amma in dai har Kaga ya nuna maka zone, to gaskiya zai wahala ya baka failure, zai wahala ka samu failure, zai wuya ka samu failure in dai kaga ya nuna maka zone, sai dai in bai nuna maka ba. Kaga nan ga wani nan, kaga nan zone ne, ka gani, ka gan shi, ka gani put, kaga another zone nan a ranging market, ka gan shi, ka gani put, ka gani breakout, ka gani put. So kaga, so abin haka yake, ba wani complication yanzu, ba wani ɓata lokaci. Yawwa, so yanzu za mu buɗe a fagen tambaya, idan da mai tambaya sai ya yi, in babu kuma mu tashi, saboda mun ɗan daɗe. Inda mai tambaya yi, wannan ya ce ɗan ƙaura of Jega ya ce wannan arrow na zone ya za mu same ya zan sa shi a mobile application? Wannan arrow na zone wallahi ba free ba ne, na sayarwa ne. Shi kuma ba amfani da shi a IQ Option ake amfani da shi. In za ka yi trading za ka iya analysis a IQ Option, sai ka je MetaFour kai trading ɗinka. Eh, abin da muke kenan. Sai Khalid Abubakar ya ce malam, sai ya yi breaking har wick ɗin tukuna ya juya? Eh, sometimes in kana amfani da running candle, in ka gane running candle, ba lallai sai maka breaking har wick ba. Idan kuma baka san running candle ba, kawai ka bari ya maka breaking har wick, sannan kai trading ɗinka hankalinka kwance. Malam, an gano yanda za a sa script a waya kuwa? Eh, yana nan dai ina ganowar, insha Allah za a gano. Amma dai na gaya muku, duk mutumin da yake so ya zama serious trader, gaskiya nemi computer is better. Yawwa, in dai trading din zaka yi da gaske, to kawai ka nemi computer. Kamar shago ne zaka kama, kana da kayan da zaka sayar, ka ce baka da shago, to kaga baka zama, ka ce zaka yaja kayanka a gida, in ana so ka je ka nemo, ka je ka ɗebo ka sayar. So kaga in dai zaka yi sana'a, zaka je ka kama shago. So ita ma wannan business shagonta shine computer gaskiya. Shagon forex ko binary ko crypto, shagon su computer ne. Yawwa, it's better. Amma shi ma na wayar yana nan, zan yi bidiyo a kansa. Amma dai kaga waya ba ta nuna maka su gap up, gap down, ba ka gani shi clear yanda ya kamata. Kuma mun yi magana kan kaga gap ka bari, kada kai trading. So waya bata nuna ma ba, in ka je kai trading zaka iya samun failure. So saboda haka dai gaskiya is better ko yaya, ko ƙaramin kwamfuta ce mutum ya fara, nan gaba sai ya, in Allah ya hore masa kuɗi, sai ya sai babba. Is better gaskiya in dai kana so ka zama real trader. Yawwa, mu Price Action real traders ne. In dai kana so ka zama real trader, to ka nemi kwamfuta gaskiya, is better. Yawwa, sai wannan ya ce, SKI ya ce, salam malam, idan ina son engulfing zone zan menene? Ban gane. Zan zana zone, zama zan yi a currency ɗaya ko kuma dubawa zan dinga yi a cikin sauran? Ka duba yadda nake yin trading dina mana, ai ba a currency ɗaya nake zama ba. Za ka je kai ta dubawa, kana cikin dubawa sai ka ga ka zo, sai ka ganka a cikin zone ɗin kawai, sai ka ga wani currency kawai ya zo zone ɗin. Ba wai za ka zauna kan dan ka ji na cewa ka jira minti kaza kaza, a'a, ba yana nuna wai ka jira ɗin ba ne. Za ka yi ta duba currency. In kana ta duba currencies a cikin currency, sai Allah ya taimake ka ga wani kawai yana kusa da zone, sai ka jira shi kawai zo kai trading. Wani ma a daidai zone ɗin zaka buɗe ka ga kana gurin. Ba lallai sai kai ta jira ba. In ka buɗe wannan currency baka zone, yana nesa, ka rabu da shi, ka buɗe wani, har zaka samu wanda yana kurkusa da kai, kawai sai kai trading ɗinka. In kai wannan, sai ka sake neman wani, haka haka. Yawwa, za ka iya duba currency da yawa ga su nan. Duk wanda Allah ya taimake ka kaga kana zone ba nisa, sai kai trading ɗinka. In ma kana buɗewa ya zo a daidai zone ɗin kake, sai kai trading ɗinka. Ba lallai sai kai ta jira ba. Nan ne misali ne inda za ka jira ɗin ma. Sai user ya ce, user 433 ya ce, ni damuwa na ina son koyan abin, amma yanda zan fara amfani da broker shine babban damuwa na mai gida. Yau amfani da broker ai mai sauƙi ne. Shi ai muna koya yanda za ka yi amfani da broker tun daga farko, tun da from the scratch muke farawa.
Yadda za ka yi amfani da broker, ai wannan kawai na yan advance ne wannan trading, wannan koyawan da ake, amma akwai yan basic wanda daga farko farkon farawa ake farawa. Za a nuna maka har yanda za ka buɗe broker, har yanda za ka yi setting ɗin broker, duk muna da shi, duk za a nuna maka. Har da broker ma wacce muke amfani da ita mai kyau za a baka, wacce da ita za ka yi amfani kai trading ɗinka, ba wani matsala ba ne. Ai saita broker trading koyan shine wahala, saita broker a lokaci guda ma za a koya maka ka saita. Yawwa. Sai wannan ya ce, Allah sarki malam, Allah ya bar mu da kai, amin da nabi rahmati. Wannan ya ce, malam, a ƙara mana bayani akan inside bar. To za a ƙara insha Allah. Ahmad Gazali ya kai ɗan class ne, in mun je class ka tambaye ni, za a ƙara, za a yi bayani akan inside bar insha Allah. Yawwa, sai Abba Satla ce, Allah ya saka da alkhairi a malam. To masha Allah. Inda mai tambaya ya rubuto. Inda mai tambaya ya rubuto, in babu mu tashi. Kana da wani guri na koyo na musamman ne? Eh, muna da guri na koyo na musamman, muna da academy mana. Eh, academy ɗin mu ai ita ce wannan. Ka yi magana ta WhatsApp lamba ta. In ka je profile ɗina, profile ɗin wani account ɗin, za ka ga lamba ta, sai ka yi magana. Sai in gaya maka tsare-tsaren yadda muke yi. Eh, in ka je profile ɗin wannan account ɗin za ka ganta. 08034673856 ita ce lamba ta. Yawwa. Ɗan ƙaura Objega ya ce, malam, Allah ya cika maka manufofinka dan Nabi Rahmati. Amin dan Nabi Rahmati. Masha Allah. So inda mai tambaya yi, malam, batun bidiyon da ka ce za ka yi na setting brokers a YouTube channel naka. Eh wallahi, ai mun duba, mun samu a yadda ake setting broker. Dama na san nayi, akwai wanda wani ɗan uwa ɗalibi ya ce akwai shi. Ina jin ka ko yayi sharing link ɗin ne, ina jin baka shiga group ne. Eh, yana nan, akwai bidiyon. Ka duba a group ko kai tambaya, yana nan. Yawwa, wannan user ya ce, na gode sosai mai gida, zan yi iya ƙoƙari na na samu na yi rijista domin na fara koya. To ba matsala insha Allah. Allah ya hore mana. Fara koya ni ma, masha Allah. So inda mai tambaya yi, in babu za mu tashi. Dan Allah, me sunan wannan broker? Eh, kai magana sai in turo ma broker din. Lamba ta tana nan a profile ɗin wannan account ɗin, 08034673856 ita ce lamba ta. Bari rubuto ta. Tana nan kan profile ɗin wannan account ɗin. Ga lamba ta nan, in kai magana zan turo maka da brokers ɗin. So inda mai tambaya yi, in babu mu tashi. Ina jin da an fahimci karatu. Na ga yau ba tambayoyi da yawa. So ko network ne ya ɗan tsaya ne? Na ga abin ya maƙale. Yawwa. MKR ce, Allah ya ƙara ɗaukaka, ni ɗan mentor ne. To masha Allah. Eh, ɗalibi ne shi. Muktar Abdulkarim ya ce, muna godiya malam, Allah ya saka da alkhairi da mafificin alkhairi. Amin. MKR, afuwan, ni ɗan basic ne. Ok, to masha Allah. Ya ce ni Abba Satla ce ni na iya na ji mutane ne ana tambayan ka ne shi yasa, amma idan ka sa a channel naka shikenan. Eh, to zan ƙoƙari in sa a channel ɗin insha Allah. Eh, wannan kayi magana mai kyau, zan sa a channel ɗin. Eh, insha Allah zan sa, kaga an huta tambaya ko ɗalibi ma, sababbin ɗalibai in sun zo an huta ita nema kawai sai dai su hau su duba. Yes. Sai Ahmad Gazali ce, alhamdulillahi na fahimci karatu. To masha Allah Ahmad. Muna da 4 minutes, ai 6 minutes, inda mai tambaya yi, inda mai magana yi, inda mai tsokaci yayi.
Muna da minti 6. Muna da minti 6. Idan da mai tambaya ya yi, inda mai tsokaci ya yi. Muna da minti 5. In kuma babu mai tambaya, ba mai tsokaci, mu tashi. Yawwa, user ya ce gaskiya muna fahimtar ka sosai. Masha Allahu, domin ba kowa ne zai iya ba da ilimi irin naka ba, domin damuwanka ne. To masha Allahu. Eh, alhamdulillah, masha Allah. To inda mai magana, muna da 4 minutes. Muna da minti 4 inda mai magana yayi. Yawwa, Abbas ya ce malam muna Yawwa, Abbas ya ce malam muna godiya sosai, Allah ya saka maka da alkhairi. Kai uban uba ne gare mu. To masha Allah. El Jabir ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara taimakonka. To masha Allah. Na gode. Ga Bello Ibrahim 54 ya turo min da rose, na gode. Har sau biyu. So ina jin insha Allah za mu karkare haka sai ranar Sunday jibi kamar yanzu shi ma ƙarfe 9 za mu sake hawa live. Yawwa, kamar yadda nake na gaya muku, shi wannan live ɗin ba lallai sai ɗalibi ba, kowa zai iya zuwa ya join. So amma karatuttuka muna nan muna yi kullum insha Allah. Sannan kuma registration za mu buɗe next week. Yawwa, za mu buɗe next week saboda yanzu muna yin karatu da 'yan basic. Sai mun yi nisa mun kusa gamawa sannan muke buɗewa, saboda duk wanda ya registration shi ma zai yi haƙuri a gama da wannan 'yan basic ɗin. Yawwa. Sai El Jabir ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara taimakon. To masha Allah. Wannan ya ce malam nawa ne 'yan mentor? Nawa ne malam, nawa ne 'yan mentor? Kai mu magana ta WhatsApp. Ban san ko kai ɗalibi ba ne. Ɗan ƙaura of Jega, ban san kai ko ɗalibi ba ne. Kai mu magana ta WhatsApp sai in tura ma da tsare-tsaren. Idan kuma kai ɗalibi ne, kai mu magana private. Insha Allah. Saura mintin mu 2 mu tashi. Saura minti 2. Inda mai tambaya yi, in babu kuma sai mu karkare. Alhamdulillahi, ai mun yi ƙoƙari. Gashi nan mun kai awa 1. Mun kai sai ce ok, wannan ya ce ba ɗalibi ba ne malam, amma ina so zan yi rijista. To kai magana sai in tura ma da tsare-tsaren ka gani, da tsare-tsaren basic, da tsare-tsaren mentor, da course outline namu, da komai da komai, da terms and conditions namu. In kai magana ta WhatsApp zan turo maka. Yawwa, insha Allah. Saboda haka ranar Sunday insha Allah kamar yanzu za mu sake hawa a live. Sannan kuma wannan karatun da muka yi yanzu haka za a ɗora shi a YouTube yau yau ɗin nan, a YouTube channel. So duk wanda yake so ya ƙara ya kuma maimaitawa, kun san wannan kasuwa kullum ina gaya muku kasuwa ce wadda take buƙatar maimaici. Ka maimaita, ka maimaita, ka maimaita har abin ya zauna a cikin ƙwaƙwalwarka, sai ka ga ya zo ya daina baka wahala. Yawwa, yawwa. Wannan Sadiq Sani ɗan Oga, Allah ya taimaki malam, wallahi kana taimakon a rayuwa. To masha Allah. Yawwa, yana buƙatar tikrar. To saboda haka za a sa shi a YouTube channel.
Idan kana bukata, sai ka je wannan Price Action Real Traders. In baka da shi, in ka je profile din wannan account din na TikTok, za ka ga YouTube icon, kana dannawa zai kai ka, sai kai subscribing. Akwai videos da yawa a ciki, akwai na Turanci, akwai kuma channel ɗin Hausa. Yawwa, channel ɗin Hausa, a nan muke sa waɗannan videos ɗin. Sannan kuma za ka ga brokers ɗin a ƙasan kowane description na bidiyo na Hausa. In ka je mo ƙasansa, za ka ga wannan brokers ɗin, wanda duk wanda yake bukata, in ya ma danna ta can, sai je registration insha Allah. So kuma kamar yadda aka bada shawara, in Allah da zan yi kokari zan yi full video yadda zaka saita broker tun daga registration har zuwa verification, har yanda zaka yi verifying din broker ka. Zan yi bidiyo insha Allah full, yawwa, yanda zaka sassaita su. So ina ga za mu tsaya a nan. So na gode, sai da safe, sai Allah ya haɗa mu ranar Sunday ƙarfe 9 na dare. So na gode, masha Allah.